Comrade Kabiru Ado Minjibir ya bayyana cewa yin yabon ya zama wajibi duba da yadda rundunar ke marawa yaƙi da cin hanci da rashawa na gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari baya. Shugaban ya kuma yaba da ƙoƙarin kwamishinan 'yan sandan na jiha bisa shiga tsakani dangane da rikici tsakanin ofishin shugaban ma'aikata da ƙungiyar ƙwadago tare da kuma ofishin babban akanta na jiha dangane da rashin biyan albashin wasu ma'aikata.
Akwai magana ta ma'aikata na kamfanin Biba waɗanda aka samu 'yan hatsaniya tsakaninsu, wanda muka roƙi cewa lalle ya kamata ya bincika waɗanda suka yi wannan al'amari, a tabbatar cewa idan haka sun yi bisa ganganci ne, to an ɗau hukunci a kansu. Sannan kuma mun nemi cewa ya sake shigowa ciki, musamman saboda waɗanda wannan ibtila'i ya shafa, da cewar wannan kamfani ya ɗauki nauyin magungunansu har su samu sauƙi.
Saboda haka sai Comrade Kabiru Ado Minjibir ya bayyana farin cikinsa da dangane da dangantakar da ke tsakanin ofishinsa da kuma rundunar 'yan sandan ta jiha, inda ya fatan za ta ci gaba da ɗorewa. Da yake mai da jawabi, kwamishinan 'yan sandan na jiha Alhaji Rabi'u Yusuf ya bayyana ma'aikata a matsayin abokan kawo ci gaba duba da yadda suke gudanar da ayyukansu da nufin riƙe kimar su wajen waɗanda suka ɗauke su aikin.
Sakamakon ganin yadda alaƙar mu da aikin su yake, yasa daga kodin lokaci idan an kawo kwamishinan 'yan sanda, wannan ƙungiya mai albarka take wanke kafa ta zo ta kawo ziyarar girmamawa da maraba ga kowane kwamishinan 'yan sanda.
Daga nan sai ya gode musu bisa ziyarar, kana kuma ya ba su tabbacin cewa ƙofar za ta ci gaba da kasancewa a buɗe domin karɓar shawarwari masu amfani waɗanda za su taimaka wajen bunƙasa dangantaka tsakanin ma'aikata da kuma murhunan gwamnati guda uku. Daga cikin abubuwan da guna a yayin ziyarar sun haɗa da miƙa lambar yabo ga shugaban ƙungiyar kwadagon wanda kwamishinan 'yan sandan ya yi bisa sadaukar da kai da yake yi wajen hidimtawa al'umma. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.